Izala kenan, Nigeria Limited. Billahi allazi la ilaha illa huwa. A ce ma ka guji duniya, su kuma su tafi neman kwangila wurin gwamnati. Su fa za su yi wazi su ce ma ka guji duniya, amma su kuma sabko za su yi su tafi wurin gwamnati neman kwangila. Allah ci kare mu. Izala Nigeria Limited. Kowane abu da lokacin shi.
Gaskiya ne.
Kaga ita ma kuma ƙarshen ta ya riga ya zo.
Ya zo.
Sai dai labari kuma, sai dai a tada labari a riƙa cewa an taɓa yin wata Izala, sunan ƙungiya mai capacity, sunanta Izala, amma ƙarshen ta ya zo. Lokacin kuma ya yi.
Sun yi lokaci.
Su ma sun yi lokacin su ai. Kamfanin Izala Nigeria Limited, Allah shi kare mu.
Amin.
Yanzu da Allah, duk waɗanda sadda muka taso farkon sabkan nan, ina wanda suka taso suna ta yin haukan nan, ina masussukan yake, kafiri ne, zindiki ne, kayya kayya, ka ɗauka kamawa za da wuta.
Kuma suna raye.
Suna nan raye kuma gashi kawai sai ba yadda kuka iya ne, saboda aikin nan da na faro, wallahi tallahi ba mu faro shi da mu fasa ba.
Gaskiya ne.
Akan kaifi biyu muka taho da shi, imman nasara wa imman shahada.
Gaskiya ne.
Ko dai nasara ko shahada, amma wallahi ba wani abu da zai tunkaro a ce an fara wannan abun, an fasa wannan abun.
Gaskiya ne.
Saboda duk abun da yake samun mai da'awa, kun makara ya riga ya sami mu daga ɗauri zuwa jiwa zuwa ƙazahi, an yi yayin shi tun kafin ma a fara tafsirul Qur'ani bil Qur'an. Saboda haka ba ku da wani sabon abu wallahi da za ku yi wanda ba mu san shi ba.
Babu shi.
Sabon abu a ce wannan wani sharri ne kuka yi, amma sabo ne yanzu muka ji shi, wallahi tallahi ba ku da shi.
Gashi.
Ina fata an gane. Saboda haka wannan da muka fara da awar Qur'ani, musulunci irin na Annabi Muhammad, to mun ɗauko shi ne imman nasara wa imma shahada, ko dai nasara ko shahada.
Wa imma shahada.
Amma wani barazana ko wani hauka da zaka yi ko wasu da zaka tura, wallahi wannan abun bai sa a ja da baya, saboda da ana ja da baya da Qur'ani bai tsallako ruwa ba.
Ƙwarai
Yanzu kahin Qur'anin ya iso nan, gawan mutum nawa aka yi? Su waɗancan sun yi amfani, an zudda jinin su ma, an kashe su saboda Qur'ani suka kawo mana. Mu kuma yanzu sai mu kasa ba da jinin mu don Qur'ani ya isa wurin na baya gare mu.
Gaskiya ne.
Yanzu baka ga Bature ma yana yin abu dan tarihi ya sadaukar da ran shi ba ma. Zai yi wani abun wanda wannan abun cikin biyu ne kawai, ko dai ya mutu ko ya nasara. Wani ma ya mutu ya bar tarihi a rubuta shi. In aka rubuta tarihin shi aka ce gashi gashi akan kaza kaza, aka nuna hoton shi, to wannan an biya shi kwata kwata.
Ƙwarai kuwa.
Balle wanda kake yin aiki na Allah, cewa Qur'anin da Allah ya aiko shine kake kira zuwa gare shi. Saboda haka ba ku san duk sanda ma kuka kunno wuta ba, to abin wallahi ƙara zahi yake. Ba ku taɓa yin wata wuta wadda za ta sa abin ya sanyi ba.
Wallahi.
Rufin asirin kuma in kuka ɗan yi ɗan shiru ɗin, amma wallahi duk sanda kuka tado wuta, wannan ya hito ya zagi, wannan ya hito ya ce kafiri, to a daidai lokacin wallahi wata allura ce kuke yi man, kamar kuna cewa a ƙaro ne.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane, kamar kun ce ƙaro kawai, billahi azimi. Jiya ba na yi ma magana akwai hadisin da shaidan ya rawaito ba?
Ƙwarai.
Bari mu gama tafsiri zan zo da shi. Bari mu gama da shi. Ana ce ma akwai shaidan ya rawaito hadisi.
Ƙwarai kuwa.
To zan zo da shi. Bari mu kai ƙarshen tafsiri. Sai Allah ya ce wa bima kanu.